Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ai partagen bidiyo, ku yi partage kai, ku yi partage. Alhamdulillahi rabbil alamina, yau mercredi le 25 mars 2026. Yau a 20h heure de Niamey, shugaban ƙasa mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani zai hosa kwai yau a 20h heure de Niamey. Kenan kahin 20h, duk inda kake, in waya ce ga hannunka kake kama Télé Sahel, inda télé kake kamawa, ka yi ƙoƙari ka je ka zamna ka hoke. Insha Allah za ku ji sabin maganganu wayanda suke, in akwai wani makirci ma da aka yi yau, insha Allah za ku ji shi. Dan President Abdulrahman Tchiani bai iya kwana kwana ba. A kayan haka nan za ni bidiyo akan wannan dan uwa Vice Ambassador. Alhamdulillahi rabbil alamin. Vice Ambassador, wannan gaba ka zo inda ya kamata mu ce wani abu. Wannan wurin Vice Ambassador nan na tun farko adade ku kama. Wannan yau za mu sa bakin mu saboda muka ga an kamo hanyar da za a iya yi ceton da aka ce. Amma in gaya ma magana ta gaskiya, waccan gaba da aka kama ta farko a haure zo so a nema matasa taimako, wannan ba mahita ba ce. Ana iya nema ma tsohi waɗanda ba su san komai ba taimako a saman réseaux sociaux, amma ba ire-iren waɗannan matasa da ka kai ba. Wannan taimako, in za ka nema matashi, in za ka nema mai taimako, wannan hanyar da ka biyo yanzu ita ce attabi. A je wajen mayya. Yau idan gwamnati ko ma'aikacin gwamnati ya ce zai yi maka abu, ya iya yi maka shi asiru rihe, kuma ko ya yi maka shi ba za a yi ma gurin an maka shi ba. Amma magana ta gaskiya, kai, ni, wani ba ma iya mu taimaka mu ce za mu ɗaukar nauyin wani matashi mu taimaka mai sama réseaux sociaux, ko kuma mu hito mu amso dala 20 20 kin mutane mu bashi a taimaka mashi, ba ƙasa ba ce. Ana iya wa ƙasa wannan ɗin, har ƙasa da ake ma dala 20 20. Akwai waɗansu da suka hito suka ce kuɗin Cani, dala 20 kin Cani suke cewa saboda sabotage. To ka sani wannan hanyar tun da ma abin da ya samu ba mu magana akan ta ba, saboda mun san ba hanya bace mai balliya. Na farko, kai da kai yin ma, kai da kai wannan shugabancin, wata rana za ka neman wa'annan bayan Allah wata kwantara ko kuma ka sa su wani abu su nuna maka gaskiya ba sa iya yin wannan. Tun nan za ku fara samun matsaloli. Kenan idan za ka yi abu saboda Allah da Annabi, to ka bi hanya wadda mahi sauƙi. Wannan hanyar da ka biyo yanzu, Allah shi ma albarka. Tun farko da ma ita ce Allah ya sa ka bi da wannan shine. Kaga minista na matasa, ka kai matasa waɗanda suka yi gwagwarmaya akan ƙasarsu, waɗanda aka ga suna jan ƙoƙari akan ƙasarsu, ka kai ka gwada su da minista, sun ga minista, wannan abin da minista ya niyyar yi masu wannan, alhamdulillahi, yawa 'yan ƙasa ta yi kuma ƙasa ta yawa. Wannan shine gaskiyar magana. Sannan bayan haka nan, yau idan minista ya ga sun cancanta da wani aiki wanda aka tambaye shi wani irin aiki ka iya zaman ka na duniya, yadda ya ga irin aikin da iya, minista na iya neman wannan wurin a sa shi wannan wurin yayi wannan aiki ya samu rabon shi ma. Amma ba a hausa mai réseaux sociaux wani shi karala 20 20 mai taggo mai wando a ba wani ba, wannan ba neman taimako ba ne, wannan tonon asiri ne. Saboda za ni faɗa maka, wani da ya baka har resin nan ba zai taɓa yadda ba. Duk wani wanda ya aiko maka jikka 2, jikka 5 da wani waje, resin nan ma ba za ta taɓa ci ga hannun shi ba. Saboda wata rana kai kuma ya an sa ku kangi ne, wa'annan matasan da aka yi ma wannan an sa ku kangi wanda baka isa baka hito ka buga gaba ka ce kai na wani ba, wani ce maka shekaran jiyar kaza faru gare ka, kaza mu mun ka hito mun kai ma kaza, kamance. To wannan shi yasa muke son Allah Ubangiji, tunda Allah ya saka hito ta wannan waje, za mu taya ka da addu'a, Allah Ubangiji ya biya ka wannan gaba da ka zo, saboda mu ba mu da baki a saman réseaux sociaux. Amma in ka gwabce kowa kake, za mu gaya ma gaskiya, in ma za a zage mu, za a zage mu akan haka. Amma magana ta gaskiya, yanzu ne ka ɗauko hanyar neman taimaka ma wa'annan bayan Allah, yanzu ne ka ɗauko wannan hanyar. Allah Ubangiji ya cika ma gurinka in na alheri, in kuma kana da wani guri na sheri, Allah Ubangiji ya gyara ma zuciyarka ta dawo akan hanya. Haka muke nema. Duk ɗan adam azizi ne. Ni da kaina Allah ina roƙo Allah kullum ya gyara mini zuciyata yadda zani wa ƴan uwa adalci, zani ma mabiya na adalci. Kullum haka nake addu'a ga Allah. Allah Ubangiji ya tsare mu na ƙasar mu, Allah ya kare mu na ƙasar mu, Allah Ubangiji ya tsare mu na ƙasar mu, Allah Ubangiji ya ba sojojin mu sa'a duk sahiya ta Allah suka yi ta, Allah Ubangiji ka za su bisa kan makiya. Salamu alaikum.